Ni da mijin yayata, nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure. Ni da mijin yayata.
Ga ƙishirwar haramci za a
Burina na ga ɗana a duniya. Allah ya mun tarin dukiya, amma Allah bai bani ɗa ba. Abokaina kowa da 'ya'yansa. Wannan abin shine ya rufe min ido na kasa kwantar da hankalina. Na gode da tunatar da ni da kai. Da na manta.
Kina tunani za ta bar ki ne ki huta? Bayan ta tabbatar kina tare da shalelen maza? To idan haka tunaninki ya baki, kin yi kuskure babba. Hanisa ba za ta taɓa barin ki ki sha iska ba, matuƙa tana tare da numfashi a jikinta.
A'a, manya, matar Sadiq.
Faɗi ki ƙara faɗa ta farko kuma ta ƙarshe.
A'a, ta farkon dai, kafin ki haɗa naki ina ki ki bar min gidan da mijin, domin ni na fi ki dacewa da mallakar su.
Mata a gidan Sadiq ke ce ta farko kuma ke ce ta
Ni da mijin yayata.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
A'a. Ina za ki yi haka kika kwalliya?
Umma kenan, kina so dai ki ce na yi kyau ko?
Masha Allah.
Inda zan je ne na musamman shi yasa na yi wannan kwalliyar. Na tabbata ko mutum maƙiyina ne idan ya gani sai ya yaba kyan da na yi.
To ina za ki je haka?
Zan je wajen rabin raina ne.
Wa kenan?
Ya yi Sadiq.
Ya salam.
Wajen Allah Umma, menene haka? Don Allah ki daina kallon wannan al'amarin a siffar wauta ko kuma hauka.
Wai me yasa Anisa kika daina jin magana ta ne yanzu?
Ba laifina ba ne Umma.
To laifin waye?
Laifin so ne. Idona ya rufe, bana iya tantance komai.
Kar ki je Anisa.
Kar ki hana ni Umma. Wallahi idan ban je na gan shi ba zan iya haukacewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake damun ki ne?
So zan je na ga yayi Sadiq Umma. Lallai zuwa na yana da matuƙar muhimmanci, sai na dawo.
Allah kana ji kana kallo. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abun. Wannan yarinya tana da matsalar kwanya. Akwai abin da yake damunta. Akwai damuwa tare da ita.
Na gamsu ina da damuwa matuƙar ban same ka ba a cikin rayuwata.
Ya kamata a ce kin gane cewa a cikin kuskure kike rayuwa, Anisa.
Kuskure? To tabbas idan har soyayyar da nake maka kuskure ce, to ban shirya daina aikata wannan kuskuren ba. Matuƙar kwaɗayi da burin zama da kai shine kuskure, to tabbas ba zan iya daina aikata wannan kuskuren ba.
Anisa.
Na'am masoyina?
Wai tambaye ki. Wai shin babu wani namiji ne a doron duniya dole sai Sadiq?
Babu. Kai kaɗai ne nake gani a idona da zuciyata, kuma har abada ba zan iya daina ganin ka.
Ya kamata zuwa yanzu kin fuskanci cewa mallaka ta a gurin ki abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba har ƙarshen rayuwa.
Na zo ne na ji shawarar da ka yanke akan maganar da muka yi da kai a baya. Duk da dai baka nuna min ta dame ka ba, amma na ga damuwa a cikin idon.
Anisa.
Na'am mijin aure na?
Fita min daga ofis.
Zan fita kamar yadda ka umarce ni, saboda na ɗau hakan abin alfahari ne ma a ce wanda kake so ya baka umarni ka bi. Ya Sadiq, ka kula min da kanka, don Allah kar ka bari wani abu ya same ka. Take care. Goodbye.
Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Kina nufi har hakan bata faru ba kenan?
Haka ya ce, kuma ga dukkan alamu ba su yi waya da ita ba.
Kar ki saki jiki da haka. Namiji yana da fuskoki da yawa. Kada ya dinga amfani da wannan damar ganin kin yarda da shi. Yana miki illa a bayan idonki. Da wannan damar yake cutar da ke. Kin zauna kina yaban shi, yana can yana jin ɗumin soyayya da ƴar uwanki.
Babu Sadiq a irin wannan lissafin, Maryam. Ba zai aikata min haka ba. Sadiq yana da kirki. Sannan ba shi da ɓoye-ɓoye. Wallahi kafin a samu miji kamar sa mai kirki, mai adalci, za a daɗe ana tonawa. Maryam, don Allah ki daina irin wannan magana. Wallahi ina da tabbacin babu Anisa a zuciyarsa ko musƙalar zarrata.
Ita kuma Anisan ɗin fa?
Ita kaɗai take haukanta.
Ba hauka ba ne, so ne. Ba ta sigar da baya iya zuwa. Abin da nake so ki gane, ba a raina soyayya, kuma ba a watsi da maƙiyi duk ƙanƙantansa.
Ban gane ba.
Hanisa ta shiga sahun maƙiyanki a yanzu. Hanisa ta shiga sahun maƙiyanki ko kin yarda ko baki yarda ba. Saboda kullum burinta ta raba ki da wanda kike tare da shi, wanda shi kaɗai kike da shi a duniyarki.
Ba za ta yi nasara ba wallahi.
Jajircewa da dagewa tana kai mutum ga nasara. Abin yi shi ne kar ki sake ko da kuskure ki ba ta wannan dama.
Maryam, yanzu menene abin yi?
Domin shi ne kuskuren da idan kika tafka shi, za ki yi nadama har ƙarshen rayuwarki.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangale ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Amma gaskiya Anisa, kin burge ni. Wallahi kin sa ni farin cikin da baya zan iya misalta shi.
Kai matsala ta da kai kana da gaggawa. Ka kwantar da hankalinka mana ka jiya bayanin da nake. Yau na zo maka da kyakkyawan albishir wanda wannan albishirin shine zai warware duk matsalolin da suke tsakanina da kai.
Ka Allah na gode ma. Ai dama komai ya farko dole zai ƙarshe. Kuma Hausawa sun ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Allah na gode ma da ka nuna min wannan rana.
Gaskiya ne. To yanzu abin da nake so da kai, ka rufe idonka kawai na minti 1.
Haka?
To buɗe.
Anisa, me wannan?
Wannan da kake gani ita ce masoyiyarka. Ita ce abokiyar zamanka, sannan ita ce wacce za ta ci gaba da baka farin ciki har ƙarshen rayuwa. Gaskiya ne Anisa, kuma na yi alƙawarin zan riƙe ka har iya ƙarshen rayuwa. Kuma masoyina.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangale ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yo ƙwace wagga.
Sunanka ba zai taɓa zama a bakinta ba, saboda babu kai a cikin tsarinta gabaki ɗaya Anwar. Ita ma kuma rayuwa take a cikin mafarki. Har yanzu ta gaza ganewa, balantana ta san cewa a cikin duhu take tafiya.
Haske kaɗai nake gani akan hanyata, babu duhu ko kaɗan. Kuma ga dukkan alamu zan samu nasara a soyayyata, don haka ka daina karya min gwiwa. Kai ne ya dace Anas a ce ka ƙara min ƙarfin gwiwa.
Ana ba da ƙwarin gwiwa ne ga abin da kake tunanin zai faru ko kuma zai zama naka. Amma ba irin wannan ba.
Anas, kar ka yanke hukunci akan gobenmu domin babu abin da ka sani a cikinta.
Astaghfirullah, Allah mun tuba. Amma ina so ka fahimta cewa ita Juma'ar da za ta yi kyau ana iya gane ta tun daga Laraba. Ya kamata ka saki shaiɗan ɗin da yake maka ganga a kunne. Ka buɗe idonka domin ka ga haske, kada ka rufe ka tafi kana ganin duhu.
Ya isa haka, ya isa haka Anas, ɗan baƙin ciki na.
Dama ita gaskiya haka take, da ka faɗa wa mutumin da ba shi da sani a kanta sai ga kamar kana mai baƙin ciki. Allah ya kyauta maka.
Amin, inda gaske kake ɗan baƙin ciki na.
Ga idanu sun fusatawa za ya magance.
Yanzu lale lale, kada kanmu ya kulle, mata musu lale, ga ruwa na malale, babbar sutura ga mata take ita mu muka zaɓa.
Alhikima, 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 Alhikima,
Yar uwa ki faɗa wa danginki don kowan mu ya karɓa.
Alhikima,
Bango na saka Alhikima ita mu muka raɓa.
Alhikima,
A gurin magana ɗaya alkawar ba a tadda ku Alhikima. Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Ni da canza ni.
Alhikima.
Tun kan da yi rauni.
Alhikima.
Dumbin magani.
Alhikima.
Ya cire mu tunani.
Alhikima.
Murna da farin ciki tun da ni ma yau na zaɓi.
Alhikima.
Na je Alhikima da kafata har na karɓe.
Alhikima.
Maganin gargajiya wanda zan ci da cinyar zabi.
Alhikima.
Da akwai rassan muna ko ina can za ka ishe mu Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Godiya ta musamman ga al'umma masu karɓar magungunanmu na Cibiyar Alhikima. Cibiyar Alhikima tana miƙa godiyarta gare ku.
Sosai ma kuwa, Cibiyar Alhikima tana matuƙar jin daɗi yadda kuke mana fatan alkhairi a duk wayewar gari, kuma muna matuƙar jin daɗi yadda magungunanmu na Alhikima yake warkar muku da larurorinku. Amma fa ku sani, ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro, kuma ba a samun magungunanmu a wasu gurare sai in kun kira lambar wayarmu kai tsaye, domin Cibiyar Alhikima tana matuƙar kulawa da lafiyar masu ƙulla alaƙa da ita. Da wannan nake kira da babban murya ga 'yan uwa maza ko kuma mata, ku sani Alhikima tana ba da magani akan kowace irin larura bisa tsari na addinin Musulunci da kuma tsari na likitanci na zamani.
Wannan gaskiya ne, Malam Abdullahi Alhikima.
Muna godiya a gare ku al'ummar Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma al'ummar duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar daji.
Na gida? Madalla.
Oh, idan ka shiru kenan. Ashe talaka na ganin ka?
Kin san komai da dalili yake.
Allah sa dai ba laifi muka yi maka ba. Shiru shiru Awwal.
Wallahi tallahi dama dai gaskiya ina neman ki, ina son ganin ki.
Me na yi?
Ai ko laifi kika yi ma babba. Babban laifi kika yi.
Me na yi?
A gaskiya Aisha ba zan ɓoye miki ba. Na kamu da yawa.
Ban gane ba.
Ina son ki. Kuma idan son samu ne ina so a ɗaura auren mu da ke a nan kwana kusa.
To wannan wace ɗimbin mai sa'a ce, ya sunanta kuma wace unguwa take?
Sunanta Aisha.
Aisha, wace Aisha kina ina take?
Aisha mana, yayar Anisa.
Awwal.
Na.
Kana nufin Aisha matata?
Kwarai kuwa. Ita zan aura. Akwai abu ne a ciki. Ko kuwa kaina aka fara. Saboda haka ita zan aura Sadiq.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce.
A'a. Mutum ma ana nan kenan. Sarkin ƙofa. Awwal. Awwal. Lafiya kake cikin wannan zurfin tunanin har na shigo ma baka san na shigo ba?
Wallahi kawai ina ta tunanin yadda zan saisaita rayuwata ne da iyalina.
A mafarki ko?
A mafarki ma haka zaka ce ko? To zan baka mamaki.
Mamaki? Wani irin mamaki zaka bani? Haka fa kake ta faɗa amma har yanzu mu ba mu ga komai ba. Ni fa ba zan taɓa yarda da maganar ka ba har sai ran da na ga an shafa.
To me kake ci na maka na zuba? Kaga, ka kwantar da hankalinka kuma sannan in lokaci yayi za ka gani ko yau ko gobe.
A'a malam, ba fa yau ba, sai dai wata rana.
Ai gobe ma wata rana ce, saboda haka goben ne.
Kaga, Awwal, kar fa ka ɗauke ni abokin wasanka. Ka kiyaye ni, ka san dai ko a gurin Allah na girme ka ko?
Na yarda tunda kana da aure, amma ni ma ina zuwa wannan matsayin naka ba shikenan ba.
Kullum dai haka kake faɗa, ni wallahi da zaka burge ni ma Awwal da ka auri yarinyar nan Anisa. Ba ta da matsala.
Ko za ka dinga haɗa ni da wannan yarinyar ne? Ni fa yarinyar nan ba kalan matar da nake so bace ba. Ni fa ina da gwanata wadda ta fi Anisa komai.
Mu dai ba za mu yarda ba har sai mun gani.
Za ka ganta very soon in Allah da za ka ganta.
Anisa ungo ne.
Menene wannan ɗin?
Kyauta ce irin ta masoya. Kyauta ce da kowanne masoyi yake so ya irin ta.
Ana kamar hakan bai dace da mu ba, saboda hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Anisa, kar ki juya kyautar nan ba, zai mun zafi a raina.
To ina ruwana, me ya dame ni? Wannan kuma matsalar ka ce, ba matsala Anisa ba.
Anisa, mata da yawa suna neman soyayyata, amma na kasa ba su saboda ki.
Allah ko?
Mata da yawa suna farautar murmushina, amma ba su samu hakan ba saboda ki.
Ai kuwa ka yi babban kuskure, gwara ma ka je tun wuri ka lallaɓa su, dan ni na maka nisa.
Anisa.
Na'am.
Menene matsalata?
Babu. Na farko dai kai gaye ne haɗaɗɗe, baka da matsalar komai, sannan baka da laifi a fannin kyau da kuma kirki. Amma da yake ikon sarrafa zuciyarmu ba a hannunmu yake ba, sam na kasa ganin haka. Ko da yaushe zuciyata da tunanina suna kan ɗan baiwa.
Ni ne ɗan baiwa naki, kuma ni ne wanda ya dace ki ɓata lokaci a kan shi, domin na cancanci komai daga gare ki.
Banda ni Anisa. Don Allah Anwar, na sake roƙonka ka taimake ni ka manta da ni.
Saboda me?
Sabida ba za ka taɓa samun guri ko da na tsinken sakace ne a cikin rayuwa. Babu fili ko kaɗan, na roƙe ka, ka manta da rayuwa Anisa ko don ka samu taka rayuwar mai inganci.
Ba zan iya ba. Ba zan iya raba kaina da soyayyarki ba Anisa.
Ko da kuwa sama da ƙasa za ta haɗu.
Ya haƙuri malamin soyayya. Ka sassauta a kanka, kada ka bari so ya maka illa.
Santa ya daɗe da illata min ruhina dangar jikina Anas. Na kasa jurewa, wallahi ina cikin masifa da ƙaunar Anisa. Ka taimaka min, zuciyata ta min zafi. A yanzu ne kaɗai nake iya jurewa, amma idan an jima za ta iya fashewa ta tarwatsa ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Soyayya ta ƙaddara ce Anas. Sai dai girmanta ya min nauyi da yawa. Kaina ba zai iya ɗauka ba.
Haka kowace soyayya take ɗauke da nata tarin ƙalubalen. Ba za ka gane hakan ba har sai ka binciki masoyan da suka yi shura a duniyar so. Sannan za ka fahimci cewa kai taka soyayyar mai sauƙi ce kuma mai daɗi ce da sauƙi a kan ta wasu. Ba a taɓa samun so a sauƙi kuma ba a mallakar shi Anwar. Ko da yaushe shi ne a saman mu. Shi yake mulkar birni da ƙauye. Na tsorata da irin soyayyarka. Tun ina tunanin akwai ragwanta a ciki, sai da na tsorata na gane cewa ƙaddara ce. Amma a kwantar da hankalinka Anwar, insha Allahu zan maka ƙoƙari a kai. Matuƙar akwai zuciya a ƙirjin Anisa, to za ta sausaya maka. Sannan za ta miƙa maka zuciyarta kyauta.
Matuƙar kai min haka, wallahi ka gama min komai a duniya. Ba na abin da zan iya biyan ka da shi, face addu'ar kawai gamawa da duniya lafiya.
Kar ka damu, insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Malama Anisa, magana nake so na yi da ke.
To ka taƙaita zancen ka malam, saboda ba na son doguwar magana.
Dama laifin wani na shafar wani?
Ni dai na ce ka taƙaita kawai yauwa.
To abin da yake tafe da ni shine, na sani ke ma kin sani cewa Anwar ba shi da wata wacce yake so bayan ki. Kaf cikin matan garin nan babu wata mace da ya gani ta burge shi ya dage yana son ta in ba ke ba. Tun da nake ban taɓa ganin kukan Anwar ba, amma ta sanadiyar ki na ga hawayen shi. To wallahi ki sani idan Anwar ya mutu babu wata tantama ke ce.
Babu ruwan Anisa a cikin wannan al'amarin, saboda tun farko babu abin da na ɓoye wa Anwar, ya san komai.
San ranki ne, shi kuma matsayinki a gare shi ƙaddararsa ce. Don Allah Anisa, idan wasa kike yi, ki daina. Idan kuma gwaji kike yi, ya kamata ki dakata haka. Yanzu zuciyar Anwar za ta iya bugawa kuma ya faɗi, zai iya mutuwa, kuma ke ce sila.
Allah sarki, ka ba shi haƙuri. Ba ni da iko ne da na waiwaye shi, da na ba shi ragamar zuciyata, amma kash wani ya riga shi.
Na fahimci ba ki da imani, ba ki da adalci, sannan ba ki da tausayi Anisa. To ina so ki sani duk abin da ya faru da Anwar ke ce, kuma duk inda kika shiga a faɗin duniyar nan wallahi sai an kama ki. Azzaluma kawai.
Aminu alaikum salam. Sarkin gida.
Na'am Hajjaju.
Ya aka yi ne?
Kun yi baƙo ne Hajjaju. Yana nan haraba yana jira.
Bako kuma? Ka san shi?
Eh, na taɓa ganin sa sau biyu ya zo sun fita tare da Alhaji.
To ai kwa dai shine ina zaton Awwal ne. Awwal ku ai baya buƙatar iso a cikin gidan nan. Ka je ka ce ya shigo.
To an gama Hajiya.
My love, my love.
Aisha.
Ka yi haƙuri na tashe ka. Ko da yake lokacin tashin ka yayi, kai ne dai baka tashi ba.
Ba kya laifi, ‘yar aljanna.
Na gode my love. Awwal ne ya zo.
Ikon Allah. Yau wace rana?
Ni ma haka na ce.
To a ce mishi ya shigo mana. Ni ma bari mu tashi in watsa ruwa ko?
An gama ranka ya daɗe. A fito lafiya.
Oyoyo, sanda zuwa Auwal.
Gaskiya kin kyau.
Kada ka manta, ni mata aure ce, kuma matar abokinka.
Ki manta da wannan batun. Na zo ne in faɗa miki cewa ina son ki. Kuma auren ki zan yi. Aure kuma?
Tunanin me kake yi ne haka Auwal?
Tunanin duniya mana.
A kai gaskiya, ka san duniya dole sai da tunani da nazari.
Gaskiya ne.
Ka shigo mana, shigo ka zauna.
Na gode.
Sai dai mutumin naka wanka yake yi, yana ciki.
Oh, ko? To yayi. Ai sammako na buga domin in zo in ga irin wainar da ake toyawa a cikin gidan, saboda ba shi da aiki idan ya zo ofis ya dinga mana hayaniya kenan akan abin da yake faruwa a kanki.
Ai gaskiyarsa ne. Wacce mace ce za ta samu miji irinsa ta sake da shi? Ina?
Gaskiya ne, babu, musamman ma irin ki dai ka san darajar aure da kuma miji.
To, ina zuwa, bari in kira shi.
Okay. Tabbas kin dace da zama matata Aisha. Kin cancanci zama gidana na har abada. Kin cancanci ki ji ragamar zuciyata dindindin.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta.
Da mijin yayata.
Anisa, ki sani ba komai mutum yake nema a duniya ya samu ba. Ba na so wannan abin ya zo zama miki nadama a ƙarshen rayuwa.
Ba zan yi nadama ba Umma, shi ne dai zai yi nadama, saboda na daɗe ina faɗa masa gaskiya amma ya ƙi.
Dole ne kasance mata a gare ni. Ba zan iya zuba ido na bar wani ke ba Aisha. Ba zan iya ba. Zuciyata ko da yaushe za ta iya fashewa. Ina so na mallaki zuciyarta, amma dole sai da taimakon ki.
Wace ce ita?
Aisha, matar Sadiq.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta.
Ita nake so.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya